Gaga, ɗauke tripod ɗin.
Assalamu alaikum. Sunana Dr. Umma Aminu Inuwa, Associate Professor ce ni a sashen koyar da harsunan Najeriya, Jami'ar Bayero. Wato idan an ce Bahaushe ko kuma al'ummar Hausawa, mu fara sai a ga suwaye su ɗin ne. Kaga al'ummar Hausa, idan ka ce Bahaushe, su ne mutanen da suke zaune a arewacin Najeriya kuma suke magana da harshen Hausa a taƙaice kenan. To su waɗannan al'umma, duk inda ka san Bahaushe za ka tarar da shi mutum ne mai riƙo da al'adunsa na gargajiya, kuma mutum ne mai kunya, mai kawaici, mai kara, mai kuma yakana. To wato akwai tsari da Bahaushe yake da shi tun kafin ya cuɗanya da wasu baƙin al'ummu. To yana da waɗannan tsari da ya ɗora kansa a kai tun kafin wannan lokaci. Wato akwai tsari da yakan yi wajen tafi da rayuwarsa, wato shine al'adunsa. Sun an ce al'ada, abinda mutum ya saba yi yau da kullum, wanda ya gina ta da rayuwarsa akan waɗannan tsari da kuma waɗannan abubuwa. To daga ciki akwai aure. Yawwa, to shi auren na idan ka duba za ka gani meye ne auren. Wato shi aure wani abu ne da yake wakana ko yake wanzuwa tsakanin mutane biyu ko jinsi biyu, wato mace da namiji. Akwai a cikin mutane ana samun na akwai a tsuntsaye, akwai kuma aure ma da ake yi ai a bishiyu, kamar na ɓangaren dashe. Akan dasa ai wata bishiyar a jikin wata da nuba a ce an musu aure. Akan samu kuma a tsuntsaye ko dabbobi su ma iri jinsi biyu su ma a ce aure, kama a ce auren tattabara, auren ɗawisu ko. To kuma a mutane akan samu wani shi ma tsakanin mace da namiji. To wani fahimta ce da ake samu tsakanin waɗannan jinsunan mutane biyu da za a gina rayuwa a kanta. Yawwa, to shi a irin wannan tsari na zama, shi a da Bahaushe yawanci zaka ga ba a cika yaran su saurayi da budurwa ka suka haɗa kansu a wajen maganar soyayya ba. Yawanci iyaye sukan yi kamu, kamar a ce ni ne mai namiji ce ina da aboki, to sai a gidana ina da ɗa namiji, shi kuma a gidansa akwai yarinya mace yar shi, sai in zuwa wurin shi in ce to wane dinda wannan mu'amala tamu take ko dangantaka tamu, da Allah ina neman iri a wurinka ka ba wa ɗana wance, wane ƴarka wance. To wanda wannan alkawari idan dai an gina shi akan wannan, to ya riga ya zaunu, ko da bayan baran waɗannan iyaye ba za a karya shi ba, yana nan a bisa wannan tsari. Yawwa, to ba ci gaba baya ga wannan kuma su kuma saurayi da budurwa sukan haɗu kuma, kama akwai hanyoyi da yaran sukan haɗu bacin wannan na haɗi na iyaye. To kuma yaran sukan samu dama ko su haɗu a dandali idan an je irin wasanni ɗin nan na dare ko lokacin kalankuwa, ko su haɗu a kasuwanni haka, ko kuma lokacin yarinya kin ɗauko talla ku haɗu da saurayi a titi ya ɗan tsaida ki ya nuna abin nan ɗinsa a wurinki. Idan har kika samu kin ga ke yayi miki, to daga murmushinki ko kunyar da kika ji zai ba shi ɗan ƙarfin gwiwa shi da abokin nasa cewa eh, kin amince.
Malama Na'ima, sannu. Malama Habiba, kika gani akan abokin nawa? Abokina dai mutumin kirki ne, tare kin ga mun yi makaranta allo, mun taso tare, kuma ba ruwan shi da kowa, kin gan shi baya faɗa. Haka muka taso, ya je kullum muna gida tare muna wasa. Ni har abu ma sai dai ban mamaki, mutumina ni fa wayo kaman.
Ai ba za ka gane ba ne.
To ai ni na ce ma sai na riga ka aure, wato sai aka mun yallaɓi kawai, sai ji dai ina abin da aka kira na aka ce mun to.
Ka san lamari na Ubangiji.
To ya za a yi? To ni dai ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya kai mu wannan bikin. Allah sanya alheri, Allah sanya alheri.
Da wannan. To waɗannan su ma akan samu wannan tsari na auratayya ya shiga ta waɗannan hanyoyi. To da zarar kuma an samu wannan fahimta tsakanin saurayi da budurwa, sai shi saurayin ya ƙoƙari gabatar da wannan magana ga iyayensa. A fa wancan lokacin nake magana, lokacin da Bahaushe bai cuɗanya da wasu al'ummu ba, yana Bahaushensa tantagaryarsa. Yawwa, to idan ya zo ya sanar da iyayensa, su kuma abu na farko da za su yi, sai su ce to bari a je a gabatar da wannan magana ga iyayen ita yarinya. Wato sai su tafi da zumma a ce a kai kayan na gani ina so. Yawwa, so waɗannan irin kayayyakin sukan haɗa a tafi da tulunan giya, tunda lokacin ba zancen musulunci. Yawwa, Bahaushe yana shaye-shayen giya ɗin nan, za a tafi da gumaguman fura da nono, za a tafi da ɗan akuya, a ce an zo neman aure, kaya ne na yaro ya gani yana so ga wannan yarinya. To idan iyayen sun karɓi waɗannan kaya, to su kuma dangin ango za su koma da murnar su, suna kuma sauraron su su ji me kuma za su ce musu na maganar a zo kuma a ɗauki wani mataki na gaba. Idan haɗin abin ya ƙara ɗan jan lokaci, ba su yi musu magana da wuri ba, za su kuma dawowa da dai tirin tini ɗin nan, kamar gaisuwa dai da roƙon iri. To daga wannan lokacin su kuma iyayen, idan ba ƙananan mutane ba ne, sun yarda, sai su ce to duk dai a bar wannan magana ma, a zo a kawo a yi maganar baiko. To shi ne baikon nan, wato shi ita kamar wata yarjejeniya ce da za a ƙulla tsakanin iyayen amarya da iyayen ango na yarda cewa wannan aure za a yi shi.
Maza ko mata?
Mazan za su zo gidan iyayen mata a yi baiko. Bahaushe yana da wannan al'ada ta baiko. Shi ma a irin wannan tsari na baiko din, idan su zo maza, dangin mijin za su zo da yan kaman kawunansa manya da danginsa mata da maza, sai a zo. Su ma ita na iyayen yarinya hada za a yi dafa dafan abinci, za a ce to wannan shi ma'ana amfanin baiko ɗin nan, duk wani ma kuma da ike neman yarinya a daga cikin samarin da take da su, to an dakatar da shi daga wannan lokaci, tunda an riga an mata baiko, kowa ya shaida ya tabbatar, to yanzu ba ta da wani miji sai wannan yaro da aka karɓi kayansa aka kuma yi musu baiko. To duk wani mai santa zai janye kuma, tunda an riga an tabbatar da ita ga wannan saurayi. To daga zancen baiko ɗin nan kuma, an yi wannan baiko ɗin, sai kuma a ce to a tsaida lokacin ranar aure. To a ire-iren al'adun da sukan yi na aure din, akwai maganar kayayyaki da akan kawo kafin aure din. Kaga a nan a Hausa akwai maganar kawo kayan lefe, akwai maganar kayan zance. Kayan zancen shine mafaki na farko. Baya ga wannan, shi ma ina ga kaman kayan zance din da lefe din dan tafiya da ta yi gaba ne aka sami su. Amma a can gargajiyan, bacin da baiko ɗin nan aka tsai da rana, to abu na gaba da za a yi kawai za a sa ranar aure. Ranar aure ɗin nan dangin ango zo da makaɗansu da kayayyakin abinci da wannan awakansu da giya, tuluna iri-iri za a zo. Yawwa, eh.
Bayan zuwan musulunci.
Kama bayan zuwan musulunci, to ai kaga al'ada ta canza, saboda musulunci ai ya zo mana da tsari daban-daban, wasu abubuwa, tunda da ya zo ma ƙasar Hausa musulunci ya tarar da Bahaushe da cikakken irin waɗannan al'adun nasa. To ya yi ƙoƙari ya yi masa, ya yi wasu abubuwa akan al'adun Bahaushe. Misali, idan kama a na tsari na farko musulunci da ya zo ya tarar da Bahaushe da waɗannan al'adun nasa, sai ya ga to ai bari ya yi masa wasu abubuwa guda uku a bisa wannan tsari. To tsari na farko, sai musulunci ya ce to a irin al'adun da ya zo ya same su, in dai har ba su saba wa musulunci ba, to a bar musu al'adunsu a yadda suke, su ci gaba da tsarinsu a yadda suke. A dai kuma lokacin da kuma aka tarar da al'adar ita kuma ta ci karo da addini, to kaga sai musulunci ya ɗauke ta, sai ya soke ta gaba ɗaya. To a kuma a wani tsarin kuma za a gani su a al'adun nan kuma idan kamar an cakuɗa suna na, to shi musulunci sai ya yi gyara, sai ya ce a'a, ku cire kaza, a cire kaza, amma ku bar tsari na kaza. Alal misali, a yi wannan magana aure da muke yi, Bahaushe da musulunci ya zo tare da Bahaushe yana da wannan tsari na baiko, wanda za ka ga har yanzu akwai wuraren da suke yin baiko. Kaga tsarin baikon bai ci karo da tsari na musulunci ba. To kaga kenan ciniki.
A yi ciniki cikin
So akwai malaman ma yanzu a musulunci da suke da ra'ayin cewa idan an yi wa yarinya baiko da wani saurayi, to kamar tabbatar ma an ɗaura aure ne. Akwai wanda na ji suna da wannan ra'ayin, na jijji malamai wannan fahimta. To kaga musulunci a nan ai kaga bai hana ba, bai kuma soke bai rage ba, kawai sai ya bar musu Al'adar. To amma da aka zo maganar kuma zuwa wurin biki ko ɗaurin aure a kawo tulunan giya, kaga wannan haramci ne. To kai tsaye sai Musulunci ya ce wannan haramun ne. Mutum da shan giya a Musulunci ai haram ce. To sai ya ce a wannan, kaga ita wannan al'ada an cire ta, an soke ta. To a kuma inda wannan aka yi gyara yanzu kamar wurin ɗaurin aure, kaga shi Bahaushe, Musulunci sai zo mana da tsari: za a nemi shaidu, za a zo da waliyai, za a samu malami, za a ɗaura aure bisa wani tsari da sunna ta Manzan Allah. To su kuma a wancan lokacin haka ba su da wannan tsarin. Za a zo dai da dangin iyayen, da dangin miji da dangin amarya, za a haɗu, za a samu wani tsoho a cikin su ya zo a magana ɗaurin aure. Tunda bari in ɗan ɗauko abin ka a shigar da wani abu cikin wani abu. A tsarin ɗaurin aure irin na da, a kafin Bahaushe cuɗanya da wasu al'ummu, idan aka zo ranar ɗaurin auren za a taho da amarya, za a haɗa su da ango, su zo a zo a haɗa su. To sai a fito da amarya da ango a tsakiyar fili, a sa kiɗa, a ce su yi rawa. To a cikin rawan nan da suke kuma sai a samu wani tsoho daga cikin kakanninta, sai izo ya same su, sai a kama hannun rigar ko mayafi na amarya da rigar ango, sai ya ɗaure. Idan aka ɗaure ɗin nan, sai kuma ya zo ya ɗauko aska, sai a tsaga jikin ango a dan jini ya ɗan fito, a tsaga jikin amarya ita ma jini ya fito, a haɗa. Wannan wai hikimar haɗa jinin nan, a 'yan haɗa su babu rabuwa ila yawmul qiyamati.
Wato Bahaushe ko da zamanin maguzancin baya son sakin
Baya so, baya so, suna kyamarsa. Za su aure da iya adadin matan da suka yi sun musu daidai. To amma kuma baya son saki din. To idan aka yi wannan kuma, sai kuma shi mai ɗaura auren sai ya zo ice, to daram na ɗaura auren wance da wane, sai kuma a sa ashar da zage-zage, na ga ɗan abu ta kaza kazan da za a ce an kwance an raba wannan aure. To kaga da Musulunci ya zo, ai kaga wannan al'adar ya soke ta, gyara yayi. Shaidu za su zo, wakilan ango za su zo, amma ɗaurin aure ba yadda za a zo ɗaurin aure a haɗa a magana ta jini, a haɗa ango da amarya a ɗaure ko a yi ashar, sai dai a yi addu'o'i bisa yau. Wato kaga irin wannan tsari Musulunci gyara yayi, ba wai ya hana al'adar ba. Eh, sannan dai a dai magana auren yanzu, kaman a wurin ƙayyade mata a wurin Bahaushe, ai tun da Bahaushe shi sai mu miji ɗaya sai a wurin mata 40. Me yasa? Saboda wanda za su taimaka masa ya yi harkoki na noma, tunda noman gandu ake yi. Ƙarfin iyalinka ƙarfin arzikin nomanka a wancan lokaci, baka da ƙayyade adadin matan da zaka aura. Kaga da Musulunci ya zo, me yayi? Sai ya hana mata, aka ƙayyade musu iya matan da mace namiji, kowanne namiji zai aura huɗu ne, amma ba za a baka dama ka auri sama da wannan hudun ba. To kaga nan ma Musulunci gyara yayi.
Assalamu alaikum. To Allah ya kawo mu lokacin da za mu ɗabbaka wannan suna ta Sayyidina Rasulullahi, wato suna ta aure. Ina waliyin ango?
Gani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masha Allah. Ina waliyin amarya?
Ga nan, akar makallahu.
To salamu alaikum.
Maka da lafiya lashi ma, alhamdulillah.
To masha Allah. Yanzu sai ka nema shi kuma ya baka.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Ina nema ɗana Kabiru auren Habiba bisa sunan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
An bashi.
Ina nema ɗana Kabiru auren Habiba bisa sunan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
An bashi.
Ina nema ɗana Kabiru auren Habiba bisa sunan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
An bashi, alhamdulillah.
To yanzu kuma sai sadaki.
Sadaki an biya 50,000 da kadam.
Ka karɓa 50,000?
Mun karɓa, an ba da sadaki.
Ku shaida sadakin amarya lakadan ba ajalan ba, naira ɗaiɗai har 50,000.
Kabiru ya biya sadakin Habiba naira 50,000, an shaida an karɓa. Jama'a kun shaida? To yanzu dukkanin wani al'amura na Habiba ya tashi daga kan iyayenta ya dawo kan Kabiru. Sai a gaya masa ci da shayarwa da tufatarwa da ilmantarwa da wajen zama yanzu ya ɗora a kan Kabiru. A gaya masa banda cin mutunci, banda takurawa, lallai kuma addininta ya kasance ya sa ido akan addininta. A ita kuma Habiba a gaya mata to yanzu fa ta bi hannun iyayenta.
Ta koma hannun mijinta, sai a gaya mata ladabi da biyayya, yi na yi, bari na bari, daidai gwargwado, in dai bai saba wa addini ba, to ta bi shi. Aljannata tana kan ƙarƙashin ƙafarsa. To, salati 10 ga Annabi. Au, ashe fa ni da abun nan a jiki.
Daga, ɗauke tripod ɗin.